To fa, a halin yanzu labarin rabuwar Khalid da kuma Salama ya baza gari. Inda ka zagaya a social media, fanbase ɗinsu kowa yana complain, kuma kowa kamar da gani ya raba gari a social media. Last post da suka yi tare da shi a pejin Salama shine June 2023. Kuma abin ya ƙara fitowa fili bacin da Salama ta yi wani interview ta saka a pejin ta, wanda miliyoyin mutane suke gani suna tambayar me yasa ba sa content tare.
Do you forgive Salama?
No. I know it sounds harsh, أعرف. I actually, I don't know. I don't know how to forgive. But I don't hold a grudge. And I don't harm.
Wanda ba sani ba, Khalid and Salama dai ma'aurata ne da suke yin content online, kuma in dai kana social media lokacin corona mene ya kamata a ce ka san Khalid and Salama. Babban musabbabin da yasa nake bidiyon nan shine mutanen mu ku farka. Babu aure da yake perfect, no marriage is perfect. Sun rabu ba su rabu ba, yaji ta mene, wallahi no marriage is perfect. Idan haka yadda suke soyayya online ba ka taɓa tunanin cewa za a sami irin wannan matsalar ba. Kowane aure ka gani ana samun matsala, sai dai kawai ma'auratan wasu sun fuskanci juna, suna communication, suna tattauna matsalolinsu. Ke kina zaune a gidan auren kina ganin kamar wancan tana jin daɗi, wata rawa ta danne matsalolin take yi kawai tana nuna tana farin ciki a fili. Duk zaman da aka zauna ba a taɓa samun matsala ba ko kuma ba a samun matsala, to wani ake cuta yana shiru. Da haka ku daina haɗa rayuwarku da rayuwar wasu, musamman ma wai online influencers. A online nan duka fake life ake buga. Kun san kwana nawa ban yi wanke wanke ba ko in share ɗaki na? Amma zan yi bidiyo sai na goge.